Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Su waɗannan kafirai da munafukai, kafirai na alal kitabi da mushrikai masu cewa shi wannan alqur'ani annabi ne ya yi shi, waɗansu mutane ne suke koya masa, suna shiga wajen suna koya masa bukuratan wa asilan. Me zai hana su lura da kyau su gane wannan alqur'ani? Wato tadbiri shine duban abu gabansa da bayansa, wato kubulunsa da duburunsa duk a gani a gane shine dabbarahu, ya gano shi har iyakacinsa har bayansa. Afala tadabbarun alquran, ba za su kyakkyawan lura ba ne da alqur'ani. Wannan alqur'ani walau kana min indi ghairi llahi, da daga wani mutum yake ba daga wajen Allah yake ba, lawajadu da sun samu fihi a cikinsa, da sun samu ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a cikinsa. Amma da yake daga wajen Allah yake babu saɓani mai yawa. Abin da yasa aka ce babu saɓani ikhtilafan kasira, don magana in ta fito daga Allah ko daga annabi lalle ne a same ta daidai babu wani abu. A wata rana abin da yasa aka kore kasiran ba kore ikhtilafan ba, ikhtilafan kasiran aka kore ba kore ikhtilafan ba, saɓani mai yawa. To shi akwai ɗan kaɗan kenan babu saɓanin mai yawa. Don wata rana Sayyidina Umar ya ji wani mutum yana karanta suratul Furqani, sai ya ja shi ya ce ya kake bata alqur'ani? Yace ai haka annabi ya karantar da ni wannan surar. Yace a'a, kar ka annabi ƙarya. Sai suka ja juna, sai suka je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Menene ya ce wannan ya karanta qur'ani suratul Furqani ba kamar yadda ka karantar da ni ba. Yace ya karanta mini inji. Mutumin ya karanta kamar yadda ya karanta da farko. Annabi ya ce haka za unzilat, haka aka saukar da ita. Kai kuma mursa karanta naka miji, shi ma ya karanta. Sai annabi ce haka za unzilat, haka aka saukar da ita. Yace alquran unzila ala sab'ati ahrufin, wato shi alqur'ani an saukar da shi ne akan harafi guda bakwai, wato qira'o'i daban-daban guda bakwai, amma dukkan su alqur'ani ne. A ciki zaka samu wani wuri kamar suratul hadidi, a qira'ar mu inna Allaha al-ghaniyyul Hamidu, amma qira'ar Hafs inna Allaha huwal ghaniyyul Hamidu. Anamu qira'a sari'u ila maghfiratin min rabbikum, a qira'ar Hafsu wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum a cikin suratu Ali Imrana. A cikin suratul Ma'ida yaqulu allazina amanu a ha'ula'i allazina aqsamu billahi, anamu qira'a kenan, amma qira'ar Hafsu wa yaqulu allazina amanu. A cikin suratul Shu'ara wa tawakkal alal aziz fatawakkal alal aziz rahim, qira'ar mu kenan, amma Hafsu wa tawakkal. Ha kuma cikin suratul Naml, a cikin washamsi wa duhaha fala yakhafu uqbaha, namu qira'a, amma na Hafs wala yakhafu uqbaha. To duk abin da ake sa sabanin dan kaɗan ne na bambancin qira'a saboda yalwatawa duniya da yalwatawa jama'a.
Da kuma yanayin zamanai da za su zo wanda suka saba da zamanan farko, kowane abu in ya zo sai daidai da kowane zamani. Saboda haka aka yalwata abin, amma babu saɓani mai yawa, sai dai saɓanin ƙira'o'i da saɓanin lugogi. Abinda muka karanta kwanan ba cewa mai tafsiri zai fassara Ƙur'ani, a samu gwanayen tafsiri mutum 12, kowa ya fassara daban da na ɗan uwansa, kuma kowa a ce masa gaskiyarka, akwai fiskar da ka faɗi haka. Saboda duk wannan yalwatawa ne, ba saɓani ba ne. Kuma malamai sun ce, shin Alƙur'ani ya halatta ce wani abu daga ciki ya fi wani abu, domin duka maganan Allah ne? Aka ce eh, yana yiwuwa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabinsa, ya ce masa, kamun mu fita daga masallacin nan sai na gaya maka surar da tafi dukkan surori Alqur'ani. Za su fita kenan, sai sahabin ya dan dakatar da shi, ya Rasulullahi, alƙawari na ka ce za ka gaya mini surar da tafi dukkan surori. Sai ce Fatihatul Kitabi, wato alhamdulillah, tafi dukkan surorin Alqur'ani. Wani sahabi kuma annabi ya tambaye shi, ya ce a cikin ayoyin Alqur'ani wace aya ce tafi dukkan ayoyi? Sai sahabin ya ce Ayatul Kursi. Sai ce lalle kana da ilimi. Tashe kenan ya halatta ce wani abu a cikin Alqur'ani ya fi wani abu, amma dukkan su gaba ke ɗaya, shi Alqur'ani gaba ɗayansa maganan Allah ne, kuma daga Allah ne, sifan Allah ne zati, wanda ta wajen inda yake babu farko ba ƙarshe, ba bayyanawa ba ɓoyewa, ba lahani ba lirabi, ba takdimi ba tafiri. To amma saboda ya dace da mutanen da zai wa aiki shi Alqur'ani, sai a kawo shi daidai da mutanen yadda zai musu aiki din. Aka kawo su surori masu tsawon gaske kamar Bakara da Suratul Nisa'i, waɗansu kuma su gajarta kamar Inna Alaina Kalkausara wal Asri da Iza Ja'a. Haka dai aka kawo su daidai da yadda za su amfani mutanen da za a yi wa aiki. Sannan an yi ittifaqi cewa maganan Alqur'ani maganan Allah ne dukansa, amma maganan Allah in yayi magana akan Allah ya fi dukkan maganan da yake cikin Alqur'ani. Maganan Allah ce, amma akan Allah ta ƙare. Misali kamar qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga duk ta faru ta ƙare kan Allah shi kadai. Kamar Ayatul Kursi din magana ce ta Allah akan maganan Allah ta ƙare dukanta. To wannan tafi sauran wata magana a cikin Alqur'ani. Daga nan kuma sai maganan Allah akan bayin Allah da ya zaɓa, da halayensu da ayyukansu da abubuwan da suka shafe su. Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafi. To daga maganan Allah akan Allah sai maganan Allah akan bayin Allah da ya zaɓa. Daga nan kuma sai maganan Allah akan bayin Allah waɗanda ba haka suke ba, da halayensu da ayyukansu. Yanzu dai aka yi maka mutuwa ko jatuma ko ma'aifi, wannan ya ce a karanta mata Tabbayyada, wannan ko ya ce a karanta mata Qul Huwallahu. Wanne ne mutum daɗi? Mai Qul Huwallahu mana. Amma ko duka su Qur'ani ne, ga su ma kusa da juna, ba wani abu tsakanin su. Amma wanda ya ce a karanta mata Tabbayyada, kaga ba za ka ji daɗi ba. Amma wanda ya ce a karanta mata Qul Huwallahu sai ka ji daɗi. Tashe kenan maganan Allah akan Allah, da maganan Allah akan zaɓaɓɓun bayin Allah, da maganan Allah akan sauran bayin Allah, haka Qur'ani yake. Amma dukkansa maganan Allah ne, akan martaba ɗaya yake, maganan Allah ne. Da mutum zai ɗauki inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in, ga ta aya ce guda a Qur'ani, amma bata magana kan kowa ba sai wasu miyagun bayin Allah. To wannan aya in aka rubuta a takarda, duk wanda ya taka takardar ya ridda, domin Qur'ani aka ce ya taka kenan. Amma ga abin da yake ƙunshi ciki. To haka Qur'ani yake, maganan Allah ne dukansa, amma maganan Allah da yi akan maganan Allah to ya fi dukkan magana. Daga ita kuma sai maganan Allah akan zaɓaɓɓun bayin Allah, daga nan kuma sai maganan Allah akan sauran bayin Allah. Akan wannan shi Alqur'ani sha'aninsa babu kamar sa a cikin duk abubuwan da ake karantawa. Duk abin da za a karanta da baki babu kamar Alqur'ani. Kamar yadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi a cikin Ya zo a cikin Durratul Kharida, babban littafin ɗariƙar Tijaniya mai juz'i 4. Shehu Tijani na magana kan Alƙur'ani, yana cewa fasawabul Qur'ani fi hadha annahu law ijtama'at azkaru kulluha min kulli ruhin fil alam fardan fardan wa jami' min ayyi zikrin kana wa jami'u asma'illahi ta'ala الظاهرة والباطنة وجميع الحسنات وجميع الموجودات في العالم فردا فردا وجميع العبادات في العالم من جميع الأرواح في جميع العالم فردا فردا، وجمعت هذا الثواب الذي ذكرناه كله لم يعادل ثواب حرف من القرآن. Wannan an same shi a cikin Durratul Kharida, juz'i na 4, shafi na 198, ɗab'ar Beirut, amma maktaba sha'abiyya. Amma Duratul Kharida matba'ar Darul Fikir, juz'i na 4, shafi na 209. Fassaran wannan, Shehu Tijjani ce idan mun komo yin magana akan ladan karatun Alƙur'ani a cikin wannan magana namu, da za a tara dukkan zikirori duk gaba ɗaya na halitta, dukkansu daga kowane rai daga alam ɗai ɗaya, sannan daga kowane irin zikiri kuma suka yi, da kuma dukkan sunayen Allah bayyanannu da ɓoyayyu, a tara dukkan ladan waɗannan abubuwa, kai da dukkan ladan halitta gaba ɗaya a cikin halitta ɗai ɗaya ɗai ɗaya, a tara waɗannan ibadu gaba ɗaya a cikin dukkan halitta daga dukkan rayuka, domin rayuka daban, sha'aninsu daban, kowane abu in ya mutu ransa yana nan kuma yana ta zikiri. Kowane abu in ya mutu ransa yana nan yana ta zikiri. Misali yanzu ga soro guda, sunansa soro, yana zikiri, amma in an fasa shi ya zama guntu guntu, kowane guntu ya zama wata halitta daban yana zikiri. Shi kuma in ya lalace ransa yana nan yana zikiri. Kowane abu in ya mutu ransa yana yana zikiri. Saboda haka ya ce dukkan waɗannan rayuka da dukkan halitta ɗaya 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 ɗaya, a tara wannan lada wanda muka ambatan nan dukkansa ba zai daidai da ladan harafi ɗaya na Alƙur'ani a matsayinsa na Alƙur'ani ba. Kada a riƙa jin maganan jahilai da yara waɗanda aka tanada don su rushe musulunci, wanda ba su karanta komi ba, ana jin magana su wai a duba Jawahirul Ma'ani, maganan tana cikin Jawahirul Ma'ani din ma. Saboda haka Alƙur'ani ba a gwada shi da wani abin da ake karantawa, kowane irin abu ne a matsayinsa na Alƙur'ani. Juz'i na 4 na Duratul Kharida, shafi na 194, 198 na ɗab'an Beirut na Sha'abiyya, amma in na Darul Fikir ne ɗab'i shafi na 209 a juz'i na 4. Shi Ƙur'ani ba a kwatanta shi da wani abu. Ai da Salatul Fati ta fi Ƙur'ani ba za mu rinka wahala muna haddatar da ƴaƴanmu da kanmu Ƙur'ani muna wahala ba. Mun haddace Salatul Fati da mun huta kenan. Wannan duk maganganun waɗanda aka saye su ne don su rushe musulunci, don Allah riƙa kiyaye irin waɗannan maganganu. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sun lura da Alqur'ani nan da kyau mana, da wannan Alqur'ani daga wani yake ba daga wajen Allah ba, lawajadu da sun samu ikhtilafan saɓani kasiran mai yawa fihi a cikin sa.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. A cikin jama'a akwai waɗanda idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi. Wannan ayar kuma aya ce ta tace labarai. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn, idan wani al'amari na aminci na zaman lafiya, wato misalin annabi ya aika da sojoji wajen yaƙi, To in an aiko da labari, ba a yarda wani ya karɓi labari ya ɗaiɗaita a gari ba, sai dai a je a gaya wa annabi da kansa, sannan shi ya san yadda zai gaya mutane labari. Ko kuma in ba same shi ba, a gaya Abubakar ko Umaru ko Usmanu ko Aliyu ko Sa'adu ko Sa'idu ko a cikin manyan fadawansa dai. Amma ba yadda ɗaiɗaita labari a gari ba, sai an ga ya dangana gare shi ko gare su. Wa za ja mu amrun min al-amni, idan wani al'amari na zaman lafiya na aminci ya zo musu, ayil khawfi ko na ban tsoro in ya zo musu, aza'u bihi, sai ga suna ɗaiɗaita shi a gari. To an hana daga yau. Walau raddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Da yadda za su yi su mai da shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ko wajen shugabanni, la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da su waɗannan shugabanni su suka san hanyar da za su bi su san irin yadda za su ba da wannan labari hankali a kwance, yadda ba zai tada hankula ba. Shi nan aka kawo ulul amri din kenan na baya can da muka karanto, adiyullah wa adiyur rasul ulul amri minkum. Ashe sai masu ilimin istinbadi, malamai masu fahimta, masu fitar da hukunce hukunce a cikin alqur'ani da hadisi, su ne ulul amri. La'alimahu allazina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Allah ya ce na dinga gaya muku kowane abu filla filla daban-daban yadda za ku bi hanya madaidaiciya, ba don farlan Allah da rahamarsa ba, wato ba don Allah ya aiko annabi Muhammadu ya ba da alƙur'ani ba. Fadlullahi a wannan wuri alƙur'ani ne, domin yana faɗa mana wani wuri, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. القرآن شيني فضل أنا شكرا الله ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، شيني رحمة أنا. ولولا فضل الله عليكم ورحمته، بعدون الله يا جي توسينكو يا تورو مكو النبي محمد صلى الله عليه وسلم تا القرآن با lattabatumu shaytana illa qalila, da kuma kun zama jama'an shaytan kamar yadda ake ce muku a baya, yan uwanku wanda ba su canja matsayin su ba yana ce muku faqatilu awliya shaytani, ku yaƙi mutanen shaytan. To kuma da kun zama mutanen shaytan din ba dan Allah ya kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo alqur'ani ba, illa qalilan. To malamai suka ce to menene illa qalilan a nan? Ashe lokacin da Annabi Muhammadu bai zo ba sallallahu alaihi wasallama, alqur'ani bai zo ba, akwai waɗanda suke ba na shaidan ba? Aka ce akwai mana. Abubakar tun da yake bai taɓa yin dukkan miyagun ayyuka ba, da hankalinsa yake aiki. Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Wato saboda hankalinsa bai taɓa shan giya ba, ya ce wannan bai dace da mai mutunci ba. Kuma akwai Amr ibn Nufailin, shi baya yin tsafi, an yi shi ne a cikin Qurayshawa, baya yin tsafi. Sai baban ɗaya daga cikin al'asharatu mubasharatu, Amr ibn Nufailin, wato Sa'id ibn Amr, baya tsafi, mai kadaita Allah ne, ana kiransa muwahhidul jahiliyyati. Manzo Allah ce ranar tashin kiyama za a tashi shi kadai, shi ba cikin wannan al'umma yake ba, shi ba a cikin kafirin jahiliya yake ba. To akwai irin waɗannan lattabatumu shaytana illa qalila. Kuma an ce dukkan wanda zai zo ya zama shine kakan annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane zamani ba zai iya yin tsafi ba, ba zai iya yin halaye na jahiliya ba, matukan shi ne zai aifi annabi. Ka san an yi shekara da yawa fiye da 500 babu annabi ma kusan a duniya gaba ɗaya. To amma duk waɗanda za su zama su ne kakannin annabi za su zama sun kauce wa dukkan miyagun abubuwa saboda sirrin da yake jikinsu. Shine illa qalilan ɗin nan, wanda ko annabi bai zo ba ko qur'ani bai zo, su dai ba za su zama na shedan ba. Lattabatu shaytana, wallahi da kun bi shedan ba don Allah ya kawo annabi Muhammad da alqur'ani ba, illa qalilan, sai dai kaɗan daga cikin ku.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Can baya an ce mana gaba ɗaya falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Duk mutumin da zai sai da duniyar sai da lahira, to ya tashi tsaye jihadi. Jama'a kenan. To yanzu an koma kan mai gidan shi kadai, aka ce qatil fi sabilillah, ka tsaya kai yaki saboda ɗaukar kalmar Allah. La tukallafu illa nafsaka, ba wanda yaƙin nan ya fara zamowa wajibi a kansa sai kai kanka sallallahu alaihi wasallama. Shi yaƙi a wurinsa wato farlu ainin kenan da wannan aya, amma akan al'ummar ta fardu kifayatin ne, sai da in yaƙi ya faɗo wa gari to nan yaƙi yake zama farlu ainin akan kowane namiji da mace, har mata su ɗauki taɓare. Faqatil fi sabilillah, kai yaƙi saboda ɗaukaka kalimar Allah ya Rasulullah. La tukallafu illa nafsaka, babu wanda aka sa tilas ya zama masa dole a kansa kamar ka. Wa harridil mu'minin, amma ka kwadaitar da sauran mu'minai ladan jihadi da girman shahada, ka kwadaitar da su. Duk wanda ya jihadi ladansa kaza kaza kaza, zai zama shahidi, ba zai ji zafin mutuwa ba, ko ya mutu ma bai mutu ba, daga annaba da siddiƙai sai waɗannan mutane. Ka kwadaitar da mutane cewa zama a gida ba zai hana mutuwa ba, zuwa yaƙi ba zai sa mutuwa ba. Idan mutum ya mutu a gida, gara ya mutu ma a wurin yaƙi ya shahada, ya fi masa ya mutu a gida. Ka kwadaitar da su. Wa harridil mu'minin asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. Balle ma ko kai kadai ka je, Allah da ikonsa zai kame hannayen kafiran nan, ba za su iya yin komai ba. Allah zai kame hannayensu da yaƙinsu da makaminsu, duk Allah zai kame su, zai kare. Asallahu yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu, shi Allah ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Duk wanda ya iya yaƙi da jiwa mutane ciwo ko kashe mutane, babu kamar Allah. Allah ya fi kowa iya yaƙi, ya fi kowa jiyar da mutane ciwo, ya fi kowa kashe mutane inda za a yi yaƙi da shi ne. Saboda haka duk wanda yaƙi da Allah ba zai ci nasara ba, don Allah ya fi shi iya yaƙi, ya fi shi ƙarfi, ya fi shi azabtarwa. Domin in ya ɗaure shi har abada ne, in ya ɗaure har abada ne, azabarsa har abada ne. Fa yawma la yu'adhibu azabu ahadun wa la yusiqu wasaqa ahadun. Ya fi kowa jiyar da abokin gaba wahala, ya fi kowa iya yaƙan abokan gaba. Wannan ayar ta sauka lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, da aka yi yaƙin Uhudu ranar Asabar, da manzo Allah ya dawo gida sai ya ji labari kafirai sun yi nadama, ina ma da mun koma mun shiga Madinan nasu mun kame matansu da 'ya'yansu tunda mun karya su a Uhudu. Shi kuma nan sai ya kira mutane maza maza a bi kafiran nan, kar su tafi ba a bi bayan su ba, su yi tsammanin an ji tsoro. Sai ya gayyaci mutane. To a lokacin yawanci mutane ga waɗansu an musu kisan kai, an kashe mutum 70, waɗansu sun ji ciwo. To su wane ne za su tafi? To sai da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwadaitar da a tafi yaƙi din dai, sai mutane suna ƙarfin hali suna bin sa, ya samu kamar mutum 70 suka bi shi. Sai Allah ya gaya masa, ce kar ka damu, in sun ki tafiya ma ka tafi ko kai kadai. Sai ya ce uqatilu walau wahdi, ni ɗin nan zan yi yaƙi ko ni kadai ko kowa bai bi ni ba, ni kadai zan yi yaƙi. Ha kuma tabbatacce na gurin dukkan wani sarki na musulunci, idan ya nemi jama'a su yi jihadi, in sun ki to zai yi wannan kira ya ce zan yaƙe su ko ni kadai, kamar yadda faru ga Abubakar. Abubakar wajen yaƙin masu ridda wanda suka hana zakka, da sahabbai ba su karɓi maganarsa ba, suka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qalu wa asimu minni. An umurce ni in zo duniya in kira mutane zuwa ga faɗin la ilaha illallah, wanda ya faɗa ya huta, ya zama nawa, ya zama na Allah, wanda ya ki faɗa na dinga yaƙarsa kenan sai na zubar da jininsa. To har zuwa ƙarshen hadisin. Sai sahabbai suka ce to ai waɗannan mutane sun faɗi la ilaha illallah sun yi sallah. Sai ce la ufarriqu baina mun farraqa baina salati wa zakati, duk wanda ya sallah ya hana zakani ba zan lura da sallarsa ba, kuma zan yaƙe su. Waɗannan mutane kai ba ku ba, ko da hannun dama na yaƙe su, zan yaƙe su da hannun hagun ɗina, in ji Abubakar. Sannan suka dawo kan shawararsa, aka je aka yaƙi masu ridda. Falla shaddu ba san wa shaddu tankila.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. To shine ya je ya sauka a Hamra'ul Asad, mil 8 daga Madina. Da ya sauka sai aka je aka gaya wa kafirai cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da runduna da jama'o'i da yawa, sai kafirai suka ji tsoro suka koma. To wannan shine ƙarshen wancan aya. Wannan kuma abin da take cewa da ya ce wallahu ashaddu basan wa ashaddu tankila, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Wanda yayi ceto, kyakkyawan ceto wanda yake da fiska cikin musulunci, to zai samu rabo a cikin wannan ceto nasa. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, wanda kuma yayi mummunan ceto wanda babu izini a cikin sa a cikin musulunci, yakul lahu kiflun minha, shi ko za a bashi daidai da nasa, domin sakamakon iya zo yakan wuce yadda aka yi, amma sakamakon sharri daidai da yadda aka yi ake yi. Saboda haka aka ce kiflun, daidai da yadda yayi. Wa kana Allah ala kulli shay'in muqita. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi muqitan shine mai ƙarfafa komai, ya bashi abinci, ko mai kiyaye komai, ko mai tsayawa komai, ko mai ƙarfin komai. A shafa'a, ma'anan shafa'a ceto, wani abu ne wanda yake mai yalwan fassaran gaske. Akwai inda yake shiga ya zama haramun. Ma'anan ceto, abu ya samu damuwa ta samu wani mutum ɗaya witir, sai ya zo ya samu wani mutum wanda yake tsammanin mutumin nan zai taimaka masa cikin wannan damuwa, sai ya zuba masa damuwar, shi ma yanzu sai ya ɗauki damuwar, suka zama su biyu a cikin wannan damuwa. Ya samu shaf'u akan damuwarsa, da shine witiru a cikin damuwarsa, to yanzu ya samu abokin taimako wanda zai taimake shi, ya cusa masa damuwa shi ma yanzu. To a nan abin da ba a yarda a yi ba, ceto a cikin haddi. Haddi in na Allah ne, to babu wanda zai haddi a karɓa masa. Misalin haddi na zina na samari da ‘yan mata, ko na samari na bulala 100, ko na wanda suka yi aure na rajimu, ko kuma na sata na yanke hannu, ko na bulala na ƙazaf, ko na ƙazaf sai mutumin ya yi ƙara. To shi haddi ne kuma yana kama da kisasi na mutunci. Duk akwai bambanci tsakanin haddi da kisasi. Haddi abu ne wanda Allah ne ya ajiye, ya ce ga yadda in an yi kaza ga yadda za a yi. Kisasi kuma wanda aka yi masa kaza za a rama da kaza, shine kisasi. To kisasi za a yi roƙo a yafe, ko kuma a canja, ko rai ne a ce an yafe a biya diya, ko kuma an yafe diyar ma gabaki ɗaya ana neman lada. Wannan yana yiwa wajen kisasi, amma ban da haddi. Haddi kan babu ceto cikinsa. Ha kuma in magana ta sa banda abin da ya shafi haddi din, abin da ya shafi wajen shari'a, mutumin ka ba shi da gaskiya, kai kuma alkali yana jin maganarka, sai ya zo ce kai mun rai, kai mun rai, kai mun rai, gobe za a daure ni, gobe za a halakar da ni, iyalai na ba su da abinci, kaza kaza, da Allah ka je ka ga alkalin nan, mutumin ka ne. To ba a yadda mutum ya je ya ga alkali ya roƙe shi don ya canja wannan shari'a, ya yi wa mutumin nan mara gaskiya yanda yake so, ba yadda ba. Ha kuma duk da abin da yake wanda zai karya dokar Allah, ko kuma mace ce aka sake ta shiga uku, ta zo ta fashe da kuka a gabanka, ala gafarta malam, ka taimake ni, ka taimake ni, ga ni ƙananan ƴaƴa, ya sake ni, yaya zan yi? Shi kuma mijin ya sake dawowa, ci algawa ta wani a duba mana inda wata hanya, wallahi na sake ta shiga uku, ga ta da yara, ban san yadda makoman yaran mu ba. A'a, ka taimake mu. A babu taimako cikin wannan. A taimake ku a halatta haramun, ko rabu sassa uku din kuma a sama muku hanyar halatta haramun, komi kukan su sai a ba su, sai dai ta je ta wani auren, wani mijin ya kwanta da ita ya sake ta tukuna. To duk dai wata hanya wanda za a taimaki mutum, dama ceto hanya biyu ne. Ka taimaki mutum ya samu abin da yake nema ɗin nan, da ba ka sa hannu ba zai same shi ba. To in ka sa hannu ya samu, ka yi ceto. Ka taimake shi abin da zai same shi nan kar ya same shi. In ka sa hannu kai mai ƙarfi ne, Allah zai kuɓutar da shi daga wannan abin da yake tsoro. To in abin sabon Allah ne ba yadda ka sa hannu ba, amma in abin na taimako ne, in kai za ka samu lada kamar yadda Allah ya faɗi a nan. Taimakon a cikin kowane lamari dai Amma in ya mutu kafiri, ba wanda zai cece shi, ba wanda zai cece shi. To haka ceto yake, yana da yalwa a cikin dukkan lamura. Akwai ceto a cikin neman sarauta, akwai cikin neman aure, akwai cikin an saki matar shika ɗaya, ta zo ta maka kuka, da Allah a roƙe shi ya haƙuri, wallahi tallahi ba zan sake ba. Ko kuma a roƙi iyayen sun hana ta koma, dan Allah a roƙe su, shikan mu ɗaya ne kawai. Wannan duka ceto ne. Sai ka je ka yi magana a gyara. Abinda ɗan uwanka musulmi zai samu in ka cece shi, zaka samu lada mai yawa, ko in ka tseratar da shi zaka samu lada mai yawa. Amma banda haddi, banda rashuwa. Amma kisasi za a yi, ko an yi maka kisan kai ne, wani ya zo ya roƙe ka ya ce da Allah kai haƙuri, dama wannan yaro naka kwanansa ya ƙare, kai haƙuri, kar ka yanzu in baka yadda ba za a kashe wannan ɗin, kai haƙuri. To in aka yi ceto aka mai da abin wajen biyan diya, kaga an yi ceto mai kyau kenan. Man yashfa shafa'atan hasanatan, wanda ya taimako ya yaye wa musulmi damuwarsa, ko damuwar kada wani mummuna abu ya same shi, ko damuwarsa dan ya samu wani abin da ya dame shi ya samu, shine ma'anan ceto. Ya yaye wa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man farraja an muslimin kurbatan farraja Allah anhu 70 kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya tsaya ya yaye wa musulmi bakin ciki guda ɗaya, to a lahira Allah zai yaye masa bakan ciki 70. Saboda haka ai ta taimako, duk abin da ka san kana da hannu a ciki, Allah ne ya baka iko, har mutumin ya gano lalle kai kana da iko, to ka yi amfani da ikon ka taimaka masa ya samu in kana da iko din, ka taimaka masa kar abin ya same shi in kana da iko da, amma banda halatta haramu, banda shiga cikin ikon Allah. Bismillah.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. وإذا حييتم, haka kuma in hukuncin gaisuwa in an gaishe ku, wa idza huyitum bi tahiyyatin, in aka gaishe ku da wata irin gaisuwa, faruddu, wa idza huyitum bi tahiyyatin, in aka gaishe ku da wata irin gaisuwa, ku rama irin yadda aka gaishe ku ko ku ƙara, bi ahsana minha aw rudduha. Ma'anan tahiyya, asalin gaisuwa da ake kiranta tahiyya, in ka gamu da mutum kakan ce masa hayyaka Allah, Allah ya ja da ranka, Allah ya ja kwananka, shine ma'anan hayyaka Allah, Allah sa kai tsawon kwana, hayyaka Allah kenan. To aka canja shi a cikin musulunci aka ce assalamu alaikum ko salamun alaikum, dukan sun zuwa Qur'ani, salamun alaikum tibtum, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala, har zuwa ƙarshe, wa salamun ala mursalin, walhamdulillah wa salamun ala ibadi allazina istafi, kuma wassalamu ala man ittaba al-hudi. Duk dai sun zo ko salamun alaikum ko assalamu alaikum. Amma wajen na sallah ba a canja assalamu alaikum, dole sai an sa alif da lam wajen na sallah. Assalamu alaikum bai yiwa a cikin sallah kace salamun alaikum, a amma gaisuwa ka iya ce salamun alaikum, ka ce assalamu alaikum. Fa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In an gaishe ku da wata irin gaisuwa, to kuma ku yi gaisuwa fiye da yadda mafi kyan wadda aka gaishe ku da ita, ko ku kuma yar daidai da yadda aka gaishe ku. Misalin mai gaisuwa ce assalamu alaikum, kai sai ka ƙara masa ka ce amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan ya ƙara ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce amin wa alaikum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Ina mai musulunta? Na mace ce? To, ta zauna kusa, a ce ta ɗaga yatsa ta ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ta ce ta yarda tun daga zuciyarta har bakinta babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah, Allah shi kadai shine mai komai, shine mai kowa. Ta ce ta tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan musulunci, addinin da ta shiga yau. Kuma ta ce ta tabbata Yesu ba dan Allah bane.
Yesu bawan Allah ne, shi Annabi Isa alaihi salam, yanda kowace mace in ta yi ciki wajen mijinta, ba mijin ne ke jefa rai a cikin mijin, a cikin uwar ba, a'a, Allah ne ke jefo rai a cikin matar, ba mijinta ne ke jefa rai ba. Haka Allah ya jefo rai cikin Maryamu ta aihi wannan babban mutum, babban annabi daga cikin annabawan Allah. Yesu ba dan Allah ba ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne. Ta tabbata duka ko ta yarda ta amince? Ku tambaye ta mana da turanci. An mayar an gaya mata. Hasan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana ala kulli shay'in muqita. Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Gaisuwa, wato in an gaishe ku nan ba yi tafsisi ba, kowa ya gaishe ka kenan. Amma cikin sunna hadisi wato an nuna wanda ba musulmi ba in ya gaishe ka ya ce salamu alaikum, ka ce wa alaikum, wanda ba musulmi ba. Amma kai ba za ka fara ce masa assalamu alaikum ba in ka gane ba musulmi ba ne, sai dai ka ce sannu da hutawa. Kuma masu tafiya suke gaida wanda suke zaune. Jama'a masu yawa su za su gaida mutum kaɗan, wanda suke haye akan dabbobi su za su gaida na tafiya da ƙasa. Maza za su gaida maza. In mutum ɗaya ya yi assalamu alaikum cikin jama'a, ya ɗauke wa sauran jama'a. In wani ya amsa, ya ɗauke wa waɗancan jama'a. Amma ba yarda namiji ya ga mace mai kyau ya mata sallama ba, ba ruwanka da ita, ba ruwanka da sai dai in muharramar ka ce. An haramta maza su yi wa mata sallama sai dai in tsofaffi ne ko yara ƙanana, ba ruwanka da su. Wannan kenan maganan gaisuwa. To kuma ba a sallama wa mutumin da yake bayan gida, ko mutumin da yake cin abinci, ko mutumin da yake sallah, ko mutumin da yake da tsiraici, duk ba a masallama. Mata suna wa junansu sallama, mata suna wa junansu sallama, ba za su yi wa maza sallama ba sai dai in laruran neman hanya ta ɓace ne hanya ko wani abu wanda yake muhimmi sai ta yi magana da namiji, to wannan tana da dama ta yi magana don ceton ranta ko ceton dukiyarta, kamar neman hanya ta ɓace hanya. Fa hayyu bi ahsana minha. Kamar yadda gaisuwa take haka cin abinci yake. Ya bai an taɓa ganin manzon Allah ya ci abinci tare da kafiri sau ɗaya. To saboda haka cin abinci da kafiri in ya zama na larura ba komai, in abincin halal ne. Saboda an taɓa ganin manzon Allah ya ci abinci da kafiri sau ɗaya, sau ɗaya aka taɓa gani. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wato yin sallama sunna ne, amma amsa sallama wajibi ne. Ko a cikin wasiƙa aka yi sallama, ko da wani ce ka gayar min da wane, to in ka ɗauka in ka je sai ka gaida wane. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah sani Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Allah yana yin hisabi akan kowane abu.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. Shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda muke magana sa ɗin nan tun daga somawar mu wannan karatu ko tun daga soma wannan sura wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham har zuwa yusikumullahu, har zuwa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, har zuwa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati. Allahu ɗin nan, wannan Allah mai ba da wannan umurni, wanda ya aiko Annabi Muhammadu ɗin nan, wanda ya aiko da wannan musulunci, ya aiko da wannan littafi, Allah shi kadai ne. Allahu la ilaha illa huwa, shi kadai ne, babu wani abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi, shi kadai. La yajma'annakum, wallahi kowa ya zauna da shirinsa, ya san irin aikin da zai aikata. Allah zai tara ku liyawmil qiyamati la raiba fi, la yajma'annakum ila yawmil qiyamati, wallahi zai tara ku zuwa filin taron kiyama.
La raiba fihi, babu shakka cikin zuwan wannan rana, kowa ya zauna da shirinsa. Allah ɗin nan zai tara mu zuwa filin kiyama, kowa ya san abin da zai aikata zuwa ga wannan rana wanda za a kai yau mai qumun nasu li rabbil alamin. Yau mai qumun nasu li rabbil alamin, ranar da kowa da kowa zai tashi saboda Allah yana kira. Yau mai yakhrujuna min ad-dasira'an ka'annahum ila nasbin yufidun khashi'at absaruhum. Rana ce mai girma. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi, babu shakka. Wa masdaqu min Allah haditha, kowa yayi magana ya faɗi gaskiya, ai babu wanda ya faɗi gaskiya kamar Allah. Allah in ya riga ya faɗi gaskiya, wani ma ya faɗi gaskiya aka ce gaskiyar ka balle Allah. Alhali ma gaskiya ɗin haƙƙo, wato harafin sunansa ne da harafin sunansa aka haɗa aka gina wannan kalma. Hayyu ne da qayyumu aka haɗa aka fitar da haƙƙo. To duk gaskiyar da hayyu da qayyumu ba su yarda da ita ba, to ba gaskiya ba ce.
Na'am.
Hayyu ha ƙaramin nan da qayyumu na ƙauna kai ɗin nan su aka haɗa aka ce haƙƙo. To dukkan gaskiyan da hayyul qayyum bai ce gaskiya ba ce, to ba gaskiya ba ce. Komi zamowan abun gaskiya ne a wurin wani ko wurin waɗansu, to a wurin Allah ba gaskiya ba ne in Allah bai yarda gaskiya ne ba. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Amma wasu daga cikin bayin Allah majzubai, wato ƙananan masoya, Allah masoyansa ya kasa su kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana. Manya su ne annabawa da sahabbai, ƙanana su ne waliyai masu shagwaba a gabansa. Wani wali yake cewa kai, tunda Allah yake yin rana mai daɗi bai taɓa yin rana kamar tashin kiyama ba, kuma ba zai sake wata rana mai daɗi irin wannan rana ba. Allah ya kai mu wannan rana, ba taɓa yin rana mai daɗi irin wannan ba. Ranan da waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Allah zai zo tare da mala'iku safu safu. Allah ne fa da kansa zai zo filin tare da mala'iku safu safu. Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada'i. An nade wannan ƙasa mai datti, an kawo wata ƙasa mai haske, an shimfiɗa, an kawo annabawa da shuhada. Kai wannan rana Allah ya kai mu wannan rana, kai wannan rana. Aka ce kai kowa yana jin tsoro rana, kai baka jin tsoro? Ni ba dan tawaye ba ne. Mai jin tsoro daga azzalimi sai dan tawaye. Ni ba na gwamnatin Allah tawaye, ni ko ban cuci kowa daga cikin bayin Allah ba. Dan tawaye da azzalimi suke jin tsoron zuwa fadan Allah.
Allahu akbar.
Allah kai mu wannan rana, ba rana mai daɗi irin wannan. To ranar dai akwai wahala. Shi dama irin waɗannan yaran zaka je ka samu iyayen suna cikin wata damuwa, amma su suna tsallen su, suna hawa suna sauka, ba su damu ba. Iyayen su ko suna ta damuwa, watakila saura minti kaɗan za a harbe ubansu, ba su damu ba, suna ta tsallen suna ta ba su damuwa. Ana faɗin wata hikaya, aka ce dama wanda bai san abu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa kun ji da kwanan baya mun karanta, yana ce da aka faɗi kiyama sai yana zubar da hawaye saboda girman sa alaihi salatu wassalam. Aka ce wanda bai san girman abu ba shi bai damu da girman sa ba. Yanzu mai masu tafsirin nan suna zagin Shehu Tijjani da ɗariƙa, ai ba san addini ba ne. Wai rashin sanin addini ya kawo wannan. Da sun san addini ba za su iya ba. Wai ana hikaya yara guda biyu suka ɓace a daji, iyayen suka fita nema, da suka fita neman su ba su zo ganin su ba sai yaran sun zo sun sa wata inuwa, ga babban zaki yana kwance, ga matarsa tana kwance. Yaran suka zo suna jan gashin fiskan zakin nan, suna sa hannu cikin bakin zakin nan suna wasa da haƙorinsa. Matar tana ce kai ya ranka da ka bar su haka? Yace a ƙyale su ba sanni ba ne.
Allahu akbar.
Suna jan reronsa, suna wasa da shi, suna taɓa hancinsa, suna sa hannu cikin bakin. Matar ta ji haushi, ya ka bar su ranka da zai ya ƙyale su ba sanni ba ne. Sai iyayen suka zo, ga yara amma fa suna wasa da zaki, ga kuma zakanya tana kwance. Da ganin haka sai suka ruga a guje suka bar yaran. Yace ke kin ga wanda suka sanni.
Allahu akbar.
Masu wasa da addini suke iya zagin ɗariƙa da waliyai, ba san addinin ba ne, ba san Allah ba ne.
Wannan gaskiya.
Allah ba abun wasa ba ne, waliyansa ba abun wasa ba ne, ilimin addini ba abun wasa ba ne, addini ba abun wasa ba ne. Lahira ke gaban mu ranar tashin kiyama. Wanda ya san girman Allah ya san girman addini ba zai wasa ba.
Allahu akbar.
La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa man asdaqu min Allah haditha. Wa yafi Allah faɗin magana ta zama gaskiya? Allah shi kadai, sai ba wanda ya ba gaskiya yake samun gaskiya. Na'am.
Me sunan yarka mai karɓar dariƙa? Eh? Ta yi miji? Tana da miji? To mijinta ya yarda? To shi kenan a ce mata in ya shiga dariƙa ba a fita, ba a haɗa da wata dariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin dariƙa. Za ta kula da sallah, za ta kula da haƙƙin mijinta, za ta kula da lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ita ba a mata umurnin jam'in sallah ko jam'in wazifa ko jam'in zikirin juma'a. In ta yarda na ba ta dariƙar Tijaniya. Wa man asdaqu min Allah haditha fama lakum.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. فما لكم menene ya same ku ne kuka kasu kashi biyu fil munafiqina a cikin jama'an munafukai? Wannan aya masu tafsiri sun yi maganganu daban-daban a kanta. Waɗansu suka ce lokacin da Abdullahi ibn Ubayyin ya nemi kare yaƙin manzon Allah ya ja mutum 300 suka koma Madina. Bayan an gama yaƙi, sahabbai suka ce duk wanda ya ƙi maganan annabi ya bi maganan Ibn Ubayyin ya ridda. Waɗansu suka ce a'a bai ridda ba, ba su ridda ba, tunda da sun ridda da annabi ya nuna a yi musu hukunci. To an rabu kashi biyu kenan, wannan sun ce sun ridda ba sa magana da su, wannan sun ce a ba su ridda ba, laifi dai suka yi. Wannan kenan. Wasu kuma sun ce akwai waɗansu mutanen ƙauye da suka zo suka musulunta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ce ya Rasulullahi muna so mu bar garin nan, zazzaɓi yayi mana yawa, ba mu da zaman lafiya. Sai suka fita suka koma ƙauyuka, suka koma cikin kafirai suka zauna, ba sa zuwa Madina. Waɗansu sun ce a'a, dalilin saukan wannan aya waɗansu mutane ne suka musulunta suna zaune a Madina, sai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna zon za su tafi fatauci, sai suka ɗebi kaya suka kai Makka, sai suka zauna cikin kafirai ba su dawo ba. To akan wannan kowanne dai ga fassara yadda za ta zo. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, ya ku jama'an sahabbai, yaya ne ne kuka kasu kashi biyu a cikin sha'anin waɗannan munafikai? Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Ai Allah ne ya juyar da su suka koma baya saboda laifinsu da suka yi. Sun musulunta, sun zama sahabbai, sun fi kowa a duniya, duk wanda ba annabi sun fi shi daraja. Yanzu kuma sun juye sun zama kafirai, to dama sun aikata wani laifi ne Allah ya kama su da wannan laifin bima kasabu. Wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah, ku masu cewa ba su ridda ba su musulmi ne, wato kuna so ne ku ba su shiriya wanda Allah ya riga ku ya ɓadda su, ya fidda su daga cikin musulmi. Waɗansu kuma suka ce har yanzu akwai dai mutanen Gadfan suna zuwa Madina su musulunta, ai ta ba su alheri, su ta zama da sahabbai, su zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun koma garin su sai su zama kafirai, suna mu'amala da kafirai duk yadda kafirai suke so. Duk dai fasarar za ta zo nan gaba. Aturiduna an tahdu man adallallah, kuna son ne ku shiryar da mutumin da Allah ya batar? Ai wanda Allah ya batar da shi ba wanda zai iya shiryar da shi. Fama lakum fil munafiqina fi'atin wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlillahu falan tajid lahu sabila. Duk wanda Allah ya bar da shi ba za ka sa masa hanyar tsira ba, balle hanyar shirya.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Mai karɓar ɗariƙa zo. Shiga ba a haɗa da ba a ziyarar wasu wali, ba a kula da sallah ba girma iyaye, kuma za a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a. Ka yarda? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je wani muƙaddami ya koya maka yadda ake lazumi da wazifa da zikirin juma'a. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira.
Waddu waɗannan mutane wanda suke komawa garin su su haɗa kai da kafirai su ce su kafirai ne, in sun zo wurin ku nan ko su ce su muminai ne, abinda suke so da sun samu dama ma kowane mumini ma yayi haka, ya zama mai fiska biyu, ya zama kafiri wajen kafirai, dan uwan kafirai ne, ya zama musulmi wajen musulmi saboda riba biyu. Waddu suna gurin law takfuruna kama kafaru, ina su ma sun kuma kun zama kafirai kamar yadda suka zama kafirai, fatakununa dan ku zama sawa'an daidai da su. Fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Waɗannan arna in dai kada ku yadda ku sake yarda da su sai in sun ƙaurato daga ƙauyukan kafiran sun dawo Madina da zama. Wannan mutanen ƙauye masu shigowa gari su ce su musulmi ne kenan su koma arna su ce su kafirai ne. In kuma mutanen da suka koma Makka ne suka yi tafatauci suka zauna cikin kafirai, kar ku yarda da sai sun dawo daga Makkan sun koma Madina sun zauna. In kuma mutanen Abdullahi bin Ubayyin ne, kar ku yarda da su sai kun ga tuban su ta bayyana a fili sun kaurace wa munafirci da sabon Allah. Almuhajiru man hajara ila amma nahallahu anhu. Babban makauraci shine wanda ya kaurace wa sabon Allah. Fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Kada ku ɗauke su masoya ku yi muwalati da su sai dai sun yi hijira sun dawo cikin ku. Fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum. In ko suka ki, to ku kama su duk inda kuka same su ku kashe su. Su masu zuwa waje su musulmi ne, su je wajen arna ƴan uwansu su ce su kafirai ne, in kuka same su ku kashe su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakunu sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Fa in tawallaw fakhuzuhum, ku kama su, waqtuluhum, kashe su, haythu wajadtum, duk inda kuka same su. Fala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Kada ku zaɓi masoya daga cikinsu ko mataimaka, kada wani yaƙi ya tashi ku aika garurukansu ku ce su zo su taimaka muku yaƙi, su ba masoyanku ba ne, su ba mataimakanku ba ne.
Allah sa ka lafiya, kuma na godiya.
Ba a haɗa ɗariƙa Tijjani da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu wani sai wanda cikin ɗariƙa, za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a, za a girma iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu yan uwa. Ka yarda? Na za ka tsaye shi Tijjani, ka ce alhamdulillah. Ka je ka tambayi yadda ake lazimi da wazifa zikiri. Ina jin ka.
A dalilin wani takarda ta zuwa gare ka shine jiya na ji wani bayani ne akan wata kabila da kace suna da wata daraja. Wannan kabila kuwa ta Banasare ne Badawi, wacce irin daraja gare su? Ina fata Shehu zai kara mini bayani akan su.
Badari, balansare badari nake. Wato dukkan mutanen da suka halarci yaƙin Badar su 313 nan, to wannan kowane ɗayansu wanda suka yi shahada sai riga sun tafi wajen Allah. Wanda suka saurar da rai, wato su ne manyan sahabbai a gaban manzo Allah, da an ce wani badari ne, to laifin da zai yi a yafe masa, wani in ya ba za a yafe masa ba. Annabi ya ce in wani ya yi laifi cikin annabi ya ce ya ai ka tura fa badari ne, ka sani ko ranar Badar Allah ya dube su gaba ɗaya ce ku je imalu ma shi ito, duk abin da kuka aikata ba komi, haka badari yake.
Ina tsammanin Banasare Bature ne.
A'a, balansare mutumin ansar. Ansar ba banasare ba.
Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa za da fata alheri. Ina fata shehi ne bayani, mutum ne ya fitar da zakka, bayan da ya fitar da zakka kafin gari ya waye sai barayi suka sace zakkar. To shin ya zai sake fitar da wasu ne ko kuwa wannan yayi?
Ya fitar da zakka ya ware ta waje ɗaya akan zai rabar da ita sai aka sace ta, ba komai.
To zuwa ga shehi, bayan gaisuwa ta da fatan alheri, Allah ya saka maka da alheri, amin. Ina so shehi mini bayani, matata tana wazifa, to idan haila ya zo mata ko jinin biki, yaya al'amarin zai kasance kenan a gare ta?
Mace mai yar ɗariƙar Tijaniya in haila ta zo mata ko jinin biki ya zo mata ko rashin lafiya ya same ta, an ba ta zaɓi. Tana da hailan, in lokacin lazimi ya yi ta yi taimama ta yi lazimi, don ba taɓa karatu ne, tilawa ne, ba taɓa takarda, ba taɓa allo. Wato mai janaba ne aka hana shi karatun Qur'ani, amma mai jinin haila tana yin tilawa, ta yi laziminta in lokacin la'asar ya yi, in lokacin masu sallar la'asar sun yi, ta yi taimama, haka lazimin safe, haka wazifa, ta canja salatul fati ita maimakon jauhara.
In ba ta yi ba ko ba komai, sallah ma ba ta yi balle wazifa da lazimi.
Aka maka Allah, Allah ya saka mara alheri. Muna son ƙarin bayani game da tawassuli da ziyara, don mun ji waɗansu sun ce ba shi ba a yi.
Ai tawassuli haka Allah ya ga dama. Allah yana da iko ya zubo mu ta sama kamar yadda yake zubo ruwa, amma sai ya haɗa mu tsakanin uwa da uba don mu yi tawassuli da uwar wajen rayuwarmu wajen Allah. In ka ji yaro jinjiri yana kuka, abin da za ta ba ina uwarsa take, da uwarsa ta zo shikenan ya yi usuli wajen Allah, ita ce wasilarsa zuwa ga Allah. To daga ita kuma yin abin ya gagare to ga baba na zuwa, ga baba na zuwa, ga baba na zuwa, to sai ai tawassuli da baba ya horar da yaron. Shi kuma baba ya fi ƙarfin sa sai ya kai makarantar Qur'ani, makarantar Qur'ani ya fi ƙarfin su yi tawassuli da malaman ilimi. Haka in malaman ilimi ya gagare su miƙa wajen masu tarbi, malamai masu ma'arifa wajen ƙarshe kenan. Kuma mai tsawo gajeren mutum ai yakan ce wala da Allah ka taimake ni ka ɗauko min wannan ya fi tsawo na, ai tawassuli ne. Haka kuma in an fi ka tsawo wajen mulki za ka yi tawassuli da mutum, in an fi ka tsawo wajen kuɗi za ka yi tawassuli da mutum, neman bashi tawassuli ne.
Daga Idris Muhammad.
Ziyara ai shine tawassuli, tawassuli ruhi ne, na ruhi da na jiki. Na jiki shine neman a taimake ka da kuɗi ko a taimake ka da aure ko a taimake ka da mulki, wanda ya fi ka ƙarfi da ya sa hannu cikin abu yiwu shine shafa'a, shine tawassuli.
Daga Idris Abdulhamid, Department of Art, College, Rimi College, zuwa ga shehi bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Ina fata malam zai mini bayani game da sujjada da cikin Qur'ani. Idan mutum ya zo, shin idan bai yi ba ba komai ko akwai laifi?
Wato an so dai sunna ne mutum ya tada sujudan Qur'ani cikin sujudai 11 da muke yi mu a nan a kira'ar mu ɗin nan. In ka zo kana da alwala lokacin nafila ka yi sujada, in ba alwala ba za ka yi sujada ba, sai ka yanke wani abu daga cikin ayar, in ka kai ma ba laifi.
Zuwa ga shehi bayan gaisuwa tare da fatan alheri, Allah ya saka maka bisa taimakon addinin musulunci da musulmi da kake yi. Bayan haka ina fata shehu zai mun ƙarin bayani. Ni na ɗauki ɗana na kai shi makarantar Alƙur'ani, amma koyaushe mahaifiyata sai tana tsine mini, to yaya wannan irin tsinewa yake?
Allah ba zai tsine masa ba don kawai ya sa ɗansa karatun Qur'ani, don uwarsa ta tsine masa ba zai tsine ba. Tsinewan zai koma kanta in ba ta don ta hana a karanta Qur'ani, wanda ya hana a karanta Qur'ani shine daidai da tsine masa.
Hajiya Halima ta kusa saka ₦100 kuma da yar Yawa da ki sirkata ta ga kuɗin ₦20 a musu addu'a.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri, Allah ji kanmu, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da maramu da maramu mu, Allah saka shi wani mu da alheri. Allah ya kiyaye mana, ya kiyaye mana imani mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, dukkan fitinu Allah ya kiyaye. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da muke musu addu'a albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji musulmi maza da mata rayu da matattu. Allah ya samu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. متعدى الله كي مقسم دكان فتنو، متعدى الله كي قسم دكان فتنو.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.